Na shiga matsanancin damuwa, duk da dai mun ya rabauta ne, muna farin ciki da wannan rabo da ya samu, amma kuma lallai na shiga damuwa saboda samun wanda zai cika giɓin da ya bari. Lallai na shiga damuwa sosai, musamman yadda ya bani da 'yan ƙananan 'ya'ya. Gaskiya abin da nakan tuna yadda yakan taimaka min da aikin tsakar gida, musamman in na ga hadari ya taso, hankalina yakan tashi, saboda in dai yana gida, wallahi in dai hadari ya taso bana komai, shi yake yi mana game da abinci. Sannan kuma idan irin ya fita waje ɗin nan, ko kuma irin dai idan yaran shi dai suna dai buƙatar wani abu, sukan ce kai da babanmu na nan, saboda shi dai mai ɗawainiya da 'ya'ya ne, duk inda za a gan shi har kwatance akan yi da shi a ce mai yawo da tagwayen nan, wayanda ba su gane shi ba lokacin da abun nan ya faru. Akan ce yana nan mai yawo da 'ya'ya. To gaskiya yakan taimaka mana sosai wurin rainon 'ya'ya ne, wurin aikin gida ne.
Abubuwa sun kai abubuwa sosai mata da shi har farawa mubaraza ƙwarai da gaske, don mata irin ƙoƙarin da ya yi na wajen ɗaukan waɗanda suka samu arziki na shahada zuwa keɓantar da su. To nan janibin ya ta ƙoƙarin kaiwa da komowa wajen kawar da wanda suka yi shahada ɗin, har kafin Allah Tabaraka wa Ta'ala ya sa shi ma Allah Ta'ala ya dube shi, ya azurta shi da arziki babba, ya azurta shi da shi wannan abin ƙauna ɗin, shahada ɗin.
Sai nakan yi kuka, wallahi nakan yi kuka, su kansu yaran sukan abun nan, nakan ɓoye musu dai wani zubin in zan yi, amma su ma sukan faɗi, sukan ce innan mu da babanmu na nan da yanzu ba sai kin shiga hadarin nan ba, ba sai kin shiga cikin ruwan nan ba. Kuma lallai babu ranar da za a wayi gari ban tuna shi ba ne, wallahi babu wannan ranar tun da wannan abin ya faru.